Alhaji Balalau, aje a yi wannan taron. Maulana Sheikh Ibrahim Sheikh Rubuci, aje a yi wannan taron. Wallahi ayi mu mun ji daɗi da har yau wannan gwamnatin tana iya jawo malamai. Wanda ya ce za a yi amfani da wannan damar ne kawai a tallata ainihin Bola Ahmed Tinubu shekara 2027, a nuna ma duniya cewa mutane suna tare da shi, wannan ya faɗa ne da ra'ayin shi. Ko kun sani ko ba ku sani, Bola Ahmed Tinubu in zai yi takara, ko kun zaɓe shi ko ba ku zaɓe shi ba, zarcewa zai yi. Maulana Alhaji Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi, ku je a yi karatun Alƙur'anin nan, babu komai, bai saba ma Qur'ani ba, bai saba ma hadisi ba. Domin hadisin da Bukhari ya rawaitar, wanda gashi Ibn Hajar al-Asqalani ma gashi ya kawo shi a cikin wannan littafin, Annabi yace: "Inna ahaqqa ma akastum alaihi ajran kitabullah." Abin da yafi cancanta in kun karanta a biya ku lada shine littafin Allah. Maulana Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi, ka ci ku yi ciniki ma nawa za a biya ku, yayi daidai. Alhaji Balalau, ba laifi, ku yi ciniki nawa za a biya ku, yayi daidai. Gwamnatin baya da bata damu da mutuncin malamai ba, ta nemi malaman ne? Kuma malamai ko al'umman gari, inda kusan irin ƙoƙarin da malamai suke akan yaya za a yi Najeriya ta gyaru, wani ɗan iska ɗan TikTok ba zai zo ya sa ku rinka cin mutuncin malamai ba. A lokacin da aka yi maganan haraji, malaman nan da kuke zagi kuke cin mutunci, su suka tashi suka je suka zauna Abuja, ba biyan su kuka yi kuɗin mai kuɗin mota ba, suka zauna suka ce ma shugabannin nan ba su yadda da harajin nan da za a sa ba. Harajin nan ka'idoji ne 25, zaman malamai sai da aka cire 10. Ba su yi ƙoƙari ba? Zaman malamai da jajircewan malamai sai da aka cire 10, shin ba su yi ƙoƙari ba? Malamai ba su yi ƙoƙari ba? Kuma duk wanda kaji ya fito social media yana gaba da wannan abin, wallahi ba aya ba hadisi, haushi yake, shi ba a sa shi a ciki ba, ba a gayyace shi ba. Wanda ya fi nuna kyama ga shugabanni, ga cin mutuncin shugabanni a ainihin Najeriya, mutum biyu ne. Na farko shine Idris Dutsen Tanshi. Idris Dutsen Tanshi baya siyasar Najeriya, ba dan siyasa bane. Shin duk wanda ga Idris ya zo yana zagi, wannan mutumin ya ce ba zai yi da Idris bane. Amma Idris bai zo yana bada umarnin a zaɓen Marshal ba, iya Marshal shi ma yana siyasa, saboda iya Marshal shine nashi kuma yana bashi. Na biyu shine Murtala Asada. Shi ma Murtala Asada ba shi da masu goyon bayan shi. Abin da yasa yake cin mutuncin wa'annan shugabannin, saboda ba sa yi da shi, saboda ba sa yi da shi. Saboda haka zancen mutum ya zo ya kama ƙoƙarin kautar da mutanen hankalin al'umma da molanka, wannan ka ce jahili ne. Gwamnatin baya bata mutunta malamai ba, bata yi da malamai ba, ba ruwanta da malamai. Shin idan malamai ba sa shiga gwamnati, ta yaya za a gyara gwamnati in tana banna? Ta yaya? Al'umma an samu wani dan TikTok mara kirki, mara mutunci, ya zo yana cin mutuncin malamai, yana so ya buɗe ma. Kuma shi ma wani dan TikTok din, wallahi tallahi ɗaukan ɗaume shi akai, sponsoring nashi akai, ake biyan shi yake wannan aikin. Mutanen da suke zuwa suke kalubalantar gwamnati suna da masu gida fa, biyan su ake yi. Shikenan yau idan gwamnati ta nema za ta zauna da mahaddata Alkur'ani wanda gwamnatin baya ba ta yi da su ba, saboda manafinci da hassada na waɗansu malaman da ba a neme su ba, su suna kwande mai ɗan abu. To in kun isa ku kawo mana aya da take nuna hakan haramun ne. Mu gashi za mu tabbatar muku da maganganun malamai da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hatta Usaimin zan karanta muku abin da Usaimin ya faɗa gami da in ka karanta littafin Allah a biya ka. Me na haramci a ciki? Me na haramci? Ka duba cikin Sahihul Bukhari, kamun nan ka duba hadisin. Wannan hadisin wanda ya rawaito shi shine Abdullahi dan Abbas, Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas. Kuma ka duba Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin a cikin Kitabud Dub. Ka je ka duba Sahih Bukhari cikin Kitabud Dub, an samo hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: "Inna ahqqa ma akastum alaihi ajran kitabullah." Abin da yafi cancanta in kun zo kun karanta a biya ku kuɗi mai tsoka shine littafin Allah. A biya ku kuɗi mai tsoka, littafin Allah. Man qala qawlan fa alaihi bid dalil. Duk wanda zai faɗa magana ya kawo dalili. Mu muna goyon baya wallahi ku shiga gwamnati, amma in ku shiga, Alhaji Ibrahim, ku gaya ma gwamnati damuwar talakawa. Mun yadda ku shiga gwamnati ya ku Balalau, amma in kun shiga ku yi ƙoƙarin gyara wa gwamnati, a gaya masa damuwar. Kuma wannan abin da za a ɗauka a bayar, aka haɗa wannan kuɗaɗe aka ba makarantar Alƙur'ani, ba za su ci da iyalansu ba? Tijjani, Malam Salisu, idan aka ɗauki kuɗin aka ba wasu makarraban 'yan gwamnati, akwai malamai za su amfani da shi. Amma idan aka yi wannan zaman aka ɗauki kuɗin maƙudai, dama kuɗin mu ne na 'yan Najeriya aka bayar, shin waɗansu daga cikin malaman da ba su da kuɗin da za su biya kuɗin makaranta ba za su biya ba? Waɗansu daga cikin malaman da ba su da abin da za su ba za su abin da za su ci ba? To menene na aibu anan? Me na aibu? Ba ku da labarin zaɓen da aka yi a garin Kaduna? Ba ku da wannan labarin? Ba ku da shi na 'yan na ciyamomi? Ko bacin haka, Bola Ahmed Tinubu nan kamun ya ci zaɓe ma mai kuɗi ne shi, mai kuɗi ne. Duk Najeriya ba mai kuɗin shi a lokacin, duk Najeriya ba mai kuɗin Bola Ahmed Tinubu. Kuma kun taɓa gani an yi zaɓe a Najeriya wanda yake kan mulki an zo zaɓe an kayar da shi? In dai ba ta shi ta ƙare ba, kun taɓa gani? Wani me ba faɗa ba akan Buhari?
In zaɓe zagaye za a kayar da shi, ya kayu. Shi da ya fi kowa azabtar da al'umma. A zamanin Buhari an fa kashe mutane, wallahi al'azim, kun manta ne. A zamanin Buhari an fi talauci da yunwa, wallahi kun manta ne, wallahi al'azim kun manta ne. An fahimta ko? To saboda haka mu muna tare da wannan, aje a yi karatun. Mun gode ma Allah da Allah ya sa gwamnatin nan tana tunawa da malamai, kuma tana yi da malamai.